Sai da ke kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi na isa gida tun kafin ya fito daga mota ya kira wata lamba suna magana. Ni dai ban ji me suka faɗa ba, amma na ga Dadi sai faman faɗa yake yi cike da ɓacin rai da kuma gargaɗi da hannunsa. Ya fi mintuna 5 yana wayar kafin ya kashe ya fito daga cikin motar kamar zai tashi sama. Da Momi ya fara cin karo a falon farko tana safa da Marwa, don tun da ya sanar da ita cewa zai je police station an kira sa Ra'is ba lafiya, hankalinta ya kasa kwantawa. Da sauri ta tare ta tana mai cewa, "Daɗin Ra'is, yaya jikin nasa? Ina ji dai da sauƙi ko?" "Eh, da sauƙi, na baro an yi masa allurai har ya samu bacci ya ɗauke sama." "To alhamdulillahi," ta faɗa tana ɗaga idanuwanta sama. Ita kanta ta san tana matuƙar son Ra'is sosai, tana daurewa ne kawai ganin halin da yake ciki. Saboda yadda babu yadda za ta yi, Allah kaɗai ya san kalar tarin damuwar da ke cikin zuciyarta. Har ya kusa shigewa fat ɗinsa sai kuma ya juyo ya ce wa momin da ke ƙoƙarin fita daga cikin falon, "Ki shirya zuwa anjima mu je mu ƙara dubo jikin nasa, na ce idan ya tashi a kirawo ni daman." Kaɗa kai ta yi sannan ta wuce zuwa nata fat ɗin. Abincin da ta san ya fi so ta shirya masa ita da Mama Karime saboda ta samu ya ci sosai idan an kai masa. Sai da suka gama shirya komai tsaf a cikin basket suka gyara wajen, sannan ta je ita ma ta gyaro kanta. Tana gama wasu Abi da Isha na dawowa daga makaranta. Su ma ta sassa su suka shirya suka ci abinci kafin lokacin zuwa Islamiyya yayi. Zaune suke gaba ɗaya a falon suna kallo, amma kana kallon Momi zaka fahimci idanuwanta ne kaɗai akan tibin. Amma hankalinta da tunaninta baya wajen, yana can akan yaronta da bata san ko meye mafitarsa ba akan shari'ar, dan ranar da suka je ya sanar mata da komai abin da ya faru tsakaninsa da Wahida. A haka Daɗi da ya ta kiranta a waya ya ga bata ɗaga ba, ya zo ya riske ta, kallo ɗaya yi mata ya fahimci hankalinta baya wajen, balle ta lura da kiran da yake yi mata a wayar da ke gefenta ma a ajiye. Tsaki yayi yana ƙoƙarin gyara kilif ɗin hannun rigarsa, sannan yake cewa, Me amfanin kunna kallon tunda hankalinki baya a wajen? A ce ai ta kiran wayar mutum ga ta a ajiye a gefensa amma bai ma san ana yi ba." Ya ja wani dogon tsaki, "Ai sai ki yi ƙoƙari ke ma ki jefa kanki cikin wani halin. Ina dai duk yadda kike son sa baki kai wani ba, amma kin ga na haƙura. Don haka in zaki haƙura ki haƙura har mu ga yadda za a yi, tunda da ni daga ni har lauyan muna nan muna iya bakin ƙoƙarin mu. Ke nake jira ki taso mu je, an ce ya tashi a baccin." Ya ƙarasa maganar yana amsa gaisuwar da Isha da Abi ke yi masa, yayin da ita kuma Momi ta amshi abin da yake sawa ta ƙarasa sa masa tana faɗin, "Ka yi haƙuri, ban lura ba ne, gaba ɗaya hankali na baya jikina wallahi." "Eh, ai na ga alama," ya faɗa tare da wucewarsa yana faɗin ta same sa a waje. Cikin ɗaki ta koma ta ɗauko hijabin ta dogo har ƙasa. An yi masa ɗinki mai kyau ta saka, sannan ta ce Isha ta ɗauko mata basket ɗin abincin da aka haɗa wa Ra'is. Tana kallon Mama Karime da ke ƙoƙarin ɗaukowa ta ce, "A'a Mama Karime, bashi Isha ta ɗauko. Ke ma ki je ki ɗan kwanta ki huta kafin mu dawo." "To Hajiya, Allah ya kiyaye, ki ce muna gaishe sa." "To zai ji Mama Karime," ta faɗa tana barin wajen. Da gudu Abi ya biyo bayan ta yana faɗin, "Momi, ni ma zan je." "A ku zauna a gida kafin mu dawo mana." "Dan Allah Momi, dan Allah ki je da mu, mu ma mu gansa," Aisha ta faɗa cikin marairaice fuska. Muryar ta ko kamar za ta yi kuka. Shiru Momi ta yi kamar mai wani nazari kafin ta ce, "To shikenan, kawo basket ɗin ki je ki ɗauko mayafinki." Ta karɓa haɗe da wucewa. Abi ya bayan ta yana murna haɗe da tsalle-tsalle, yau zai ga yayin Ra'is ɗinsa. Kwana 2 yayi misin duka duka da mai kan kwakwar da yake kiransa. Fabi direba ne ya yi saurin karɓar basket ɗin hannunta lokacin da ta ƙaraso wajen motar, ya buɗe a but ya saka a ciki, sannan ya buɗe mata gefen baya. Ta shiga inda Daɗi ke zaune bayan shi ma Abi ya shiga. "Ka yi haƙuri, yaranka suka tsaida ni, wai za su je duba su suma." Ta faɗa tana kallon Daɗi da ya ɗaura fuskar nan ta mota kar bai taɓa dariya ba, ba tare da ya amsa ta ba. Da gudu Isha ta ƙaraso ta yafo gyalen abayar da ke jikinta da take rufe mata ko ina, ta buɗe gaba ta shiga, sannan Fobi direba ya ja motar suka tafi. Suna wucewa daman motar masu gadin sana a bakin gate suna jiran fitowarsa, suka bi bayansa a guje. Ko da suka iso police station ɗin, kai tsaye suka wuce ofishin shugaban 'yan sanda da ya zamo kamar nan ne wajen zaman Ra'is. Suka samu yana sallah, yayi wani irin haske sosai. Sai dai kallo ɗaya zaka yi masa ka hango ramar da yayi, irin wacce damuwa kaɗai ke sa mutum yin ta. Waje suka samu suka zazzauna, banda Daɗi da ya koma waje yana amsa waya. Sai da Ra'is ya gama sallarsa a tsanake ya addu'a, sannan ya juyo yana fuskantar Momi da murmushi da ke kwance akan fuskarta. Ganin wai yau Ra'is ɗinta ne ke sallah ba tare da ta yi masa tuni ba. Nan take sai ta ji gaba ɗaya kaso 50% na damuwar da ta zo da ita ya gushe ma. "Sanda zuwa Momi, barka da rana. Yau Ra'is, an wuni lafiya, ya ƙarfin jikin naka?" "Alhamdulillahi Momi, na samu sauƙi.
Autan Momi, zo mu gaisa, yau ka tuna da ni ko? Ya faɗa haɗe da miƙawa Abi hannu. Akan jikinsa ya ɗora sai yana ƙaƙalo murmushi haɗe da kai hannu ya shafa kansa. Da sauri Abi ya zaɓe ya koma ƙasa a gefensa yana faɗin, "Yaya Allah kar ka fara, bana so," haɗe da kumbura baki ya ɗaura fuska. Gaba ɗaya dariya suka sa har da Isha da ke faman gaishe shi, amma hankalinsa na wajen tsokanar Abi. Don kuwa ya san kwanan zancen, in dai za su haɗu to tabbas sai Ra'is ya dokar masa kai, sannan ya ce masa mai kan kwakwa. Yau ma Allah ya taimake sa shafa kansa kaɗai yayi bai doke sa ba. Hannu Ra'is ya sa ya laƙamo wuyan Abi yana dariya ya ce, "Allah Momi, autan nan naki shagwababbe ne, ba dama a yi masa magana shikenan sai ya kumbura baki yana fushi." Ai da gaskiyarsa, cewar Momi, kai shikenan baka iyawa, kullum sai ka tsangwame sa a cikin mutane. Kyale sa autana, ko ya daina ko ya daina, ko idan ka zama soja ka girma in sa ka hukunta sa. Ka ji gaskiya, ni dai babu ruwana. A'a a'a, to na ma bari sojan Momi, a yi mana haƙuri, na tuba, Ra'is ya faɗa yana haɗa hannayensa waje ɗaya yana rusunar da kansa alamun ban haƙuri da neman afuwa. Yawwa, Ra'is ya ji Abi ya faɗa yana bubbuga tozon gashin kansa. Iyaye kamar zai kama sai ya bar wajen da gudu ya ɓuya wajen Momi yana dariya da yi masa gwalo. Momi da Isha ma dariya suka sa, wai yau Abi da cewa Ra'is boy. Murmushi Ra'is din yayi yana jin wani sanyi a ransa, tabbas dan uwa rabin jiki ne, dan shi kam a duk lokacin da yake cikin ƴan uwansa yakan tsinci kansa cikin farin ciki mara misaltuwa. Kallon Isha yayi sannan ya ce, "Ishan Momi, kina lafiya?" "Lafiya kalau yaya Ra'is, ina wuni, ya ƙarfin jiki?" "Alhamdulillah, ya karatun?" "Alhamdulillah yaya." "To Allah ya taimaka, ki dage sosai, so nake ki zama dakta tunda Momi so da take son autan ta yayi." "Insha Allah yaya Ra'is, kaga sai na dinga yi wa Abi allura idan ya ma rashin ji ko?" "Yawwa Isha, ban mu kashe," ya faɗa suna kashe hannu shi da ita. Ya ce alamu sun nuna mami Momi ta haɗo wa shalelanta ne yau, yunwa nake ji sosai, yana faɗa yana shafa cikinsa da ya ɗame waje ɗaya. Kallon Momi ta yi, Momi ta ce, "Me je kike zubo masa mana, ko ma me ai zai gani da idanuwansa ko?" Tashi ta yi daga mazauninta ta ɗauko basket ɗin. Da bayan shigowarsu wani ɗan sanda ya ɗauko ya ajiye a tsakar ɗakin, ta cicciro kuloli da plate ɗin da ke ciki ta ajiye, sannan ta ɗauraye plate ɗin ta dawo ta buɗe kular farko da tafi girma. Farar shinkafa ce a ciki da ta sha vegetable, ta zuba musu daidai yadda za su iya cinyewa, sannan ta buɗe ɗayar. Miya ce ta sha gasasshen kifi irin baƙi ɗin nan da naman rago ta zuba masa akai, ta buɗe ɗaya kular, ita kuma miya ce ita ma ta dankalin turawa da ƙwai. Shi ma ta zuba masa a gefe tare da buɗe wani ɗan ƙaramin kwano mai murfi ta zuba masa salad da kayayyakin da ke ciki ta miƙa masa. "Wow, abin da na fi so Momi," ya faɗa yana kallon Momi da ke murmushi ganin yadda yake haɗiye yawo. Lumshe idanuwan da ta yi haɗe da cewa, "To yi maza ka ci tunda yunwa kake ji, idan baka ƙoshi ba sai a ƙara masa." Sai da ya kusa cinye abincin sannan Daddy ya dawo cikin ofis ɗin, hankalinsa na kansa. "Masha Allah, lallai yaro da ka samu sauƙi." "Alhamdulillahi Daddy, ni ai dama fa babu abin da ke damuna. Kawai iya yin ɗan lauyan nan ne ya ja min shan allurai," ya faɗa yana goge bakinsa haɗe da tura plate ɗin a gefe. Dadinsa ya ce, "Ra'is, likita ya faɗa min kana da damuwa a zuciyarka, me ke damunka ne banda wannan case ɗin?" Sai da ya ɗago kansa ya kalli Momi daga banta yayi wani irin faɗuwa jin abin da Daddy ya faɗa kafin ya kalli Daddy ɗin ya ce, "Babu komai Daddy, ka tabbata?" "Eh," ya bashi amsa a taƙaice yana jin kamar Daddy ya tada masa da abin da ke damunsa a cikin zuciyarsa ne. "To shikenan, ka dai kwantar da hankalinka, duk abin da ya dace a matsayina na mahaifinka na yi zan yi, koda kuwa zan rasa duk abin da nake da shi ne. Mu za mu tafi, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin Daddy, na gode." Sosai Daddy ya yi mamakin abin da Ra'is ya faɗa, don ko me ya yi masa a duniya ba zai taɓa ce masa ya gode ba, amma sai ya basar haɗe da kama hannun Abi suka fita. Har da kayan Momi ta sa Aisha ta yi waje ɗaya ta ajiye masa a gefe, sannan ta je ta samu daɗin su ta ce tana zuwa. Bayan Isha ta fita, Momi ta sauko kan kujerar da take zaune ta tsuguna a gaban Ra'is haɗe da kamo hannuwansa, idanuwanta cike dab da hawaye. Take cewa, "Kada ka yi min ƙarya yaro na, faɗa min meye damuwarka har kake tsawwala wa kanka tunani har haka, ko Wahida ce?" Kamar yaro Ra'is ya faɗa mata a jiki tare da fashewa da kuka ya ce, "Momi, ita ce wallahi, ina santa, ina santa sosai Momi. Gaba ɗaya mantawa nake da inda nake da kuma halin da nake ciki, banda tunaninta da son ganinta babu abin da ke damuna a cikin zuciyata." Buga bayansa ta shiga yi tana rarrashin sa haɗe da cewa, "Ka yi haƙuri kaji, wannan jarrabawa ce daga Ubangijinka wacce babu yadda za mu yi da ita har sai wannan fitinar da ke gaban mu ta kwanta. Sannan kar ka manta yarinyar nan kanta gani take yi da kai aka zalunce ta, to ta yaya za ta iya yarda da soyayyarka a wannan lokacin?
Ni kuma idan na yi yunƙurin ɗaukar wani mataki wa soyayyar taka, za a iya tsammanin cutar da ita zan yi. Ka daure ɗana har zuwa lokacin da Allah zai wanke ka daga wannan fitinar kuma ya bayyanar da gaskiya, ka ji ko? Zan yi hakan Momi, amma dan Allah kada ki yi fushi da ni, ko da kin ji na rasa rayuwata, saboda ni kaɗai na san yadda tarin santa da ƙaunar ta ke nukurkusar zuciyata. Kama hannunta yayi ya ɗora saitin zuciyarsa da yadda za ta iya jiyo bugawar ta yace, kin ji ko Momi, wallahi duk iya adadin bugun da kike ji tana yi yana fita ne da zazzafar ƙaunar da nake yi wa Wahida. Momi, me yasa ƙaddarata za ta shigo cikin hurumin soyayyata? Me yasa soyayya za ta bullo min a yanayin da ni kaina ban isa na wanke kaina a halin da nake ciki ba? Me yasa Momi? Momi ta yi saurin ɗaura yatsanta akan bakinsa haɗe da cewa, saboda kana musulmi shi yasa hakan ta faru da kai, kuma ka sa a ranka matuƙar kai mai imani ne to fa za ka yi ta tsintar kanka a cikin yanayi fiye da wannan dan a jarraba imaninka. Don haka ina so ka yi haƙuri domin da shi ake samun kaiwa a ƙololuwar matakin nasara, ka ji ko? Ta jima tana kwantar masa da hankali har sai da ta ga ya samu nutsuwa, sannan ta wuce cike da tausaya masa, wanda ta sa soyayyar wanda yadda tasa soyayyar ta kulle a waje ɗaya da ƙaddararsa. Duk wani bincike da ya kamata barista Farida ta yi ta ɓangaren Dadi, tuni ta yi ta gama, ta kuma kammala dukkanin bayanan waje ɗaya. Haka kuma tuni ta samu ƙaramar hukumar 'yan sanda ta yankin ƙauyen na Ambursa ta yi musu bayanin suspected ɗin da suke yi akan yarinyar da suke karewa a kotu, cewa wani abu zai iya faruwa da ita saboda sanin kowaye SS Sada da kuma hatsabibancinsa. Don haka suke roƙon jami'an tsaro da su kula da ita haɗe da bata kariya a sirrance har zuwa lokacin da za a koma kotun zaman ƙarshe don yanke hukunci. Cikin sa'a shugaban 'yan sandan yankin ya amshi ƙorafinta domin su ma suna neman damar da za su samu don aiwatar da aikinsu yadda ya kamata. Saboda tun lokacin da aka buɗe wajen casin na Ambursa aka dakatar da su ga aikinsu, duk wanda masaniyar da suke da ita akan abubuwan da su Ra'is ke yi idan sun zo wajen casin a ƙauyen. Suna cin zarafin mutane, wulaƙanta yara da manya, tozarta tsofaffi da dai sauransu. Kuma an hana su a matsayinsu na jami'an tsaro su tsaya tsayin daka su yi aikinsu tare da karewa al'ummar yankin mutuncinsu da kuma haƙoƙinsu da ake takewa. Saboda kawai suna takamar su 'ya'yan manya ne masu kuɗi da ke faɗa a gwamnati aji. Don haka ya amshi ƙorafin nata da hannu biyu tare da baza 'yan sanda a cikin fararen kaya ta ko'ina a ƙauyen, musamman wajejen gidan su Wahida, yadda ba za a taɓa iya fahimtar ko su waye su ba. Dan suna aikin su ne a sirrance kuma cikin ƙwarewa. Wannan ya sama wa barista Farida nutsuwa sosai tare da bata damar janyewa akan ci gaba da binciken da ta tashi karasawa kafin barista Safwan ya dawo. Saboda wasu tarin ayyukan da ke gabanta a ofis, sai ta bar shi kawai har sai ya dawo ya yi da karasawa da kansa. Bayan kwana biyu barista Safwan ya dawo kamar yadda ya alƙawaranta. Lokacin saura kwana 3 a koma kotu, cikin kuzari da kuma karsashi ya gyara ya nufi ƙauyen cikin shigarsa irin wacce ranar, sai dai yau ya ƙara ƙawata kansa fiye da ranar saboda wani irin yanayi da yake ji a tattare da shi. Tun kafin ya tafi barista Farida ta kira sa ta yi masa bayanin jami'an 'yan sandan na farin kaya da aka saka don kada a je a samu matsala. Kuma ta kira shugaban 'yan sandan ta sanar da shi abokin aikinta zai shigo yau domin ya ƙarasa bincikensa. Ya faɗa mata kar ta samu matsala, sannan ya kira jami'ansa da suka sade da mutanen gari su ma ya sanar da su. Barista Safwan na shiga ƙauyen, ɗaya daga cikin jami'an tsaron da shi ya fara cin karo, inda kai tsaye ya tunkaro sa har yayi kamar zai wuce, sai kuma ya dawo a baya haɗe da miƙa masa hannu suka gaisa. Ta haka ne ya yi masa wani alama da su kaɗai ne ke iya fahimtar me hakan ke nufi, yayi murmushi tare da fiddo ID card ɗinsa ya nuna masa. Wata alamar ya sake ganin ɗan sandan yana yi wa sauran 'yan uwan nasa da ke can wajeje daban-daban cikin mutane don an karar da su zuwan barista Safwan tun da ya shigo idanuwansa ke a kansa. Kasancewar sun fahimci ko me yake nufi yasa suka shiga canja wajejen zama don duk wanda zai shigo ƙauyen yanzu abin zargi ne da kuma sa ido gare su. Sai da barista Safwan ya biya shagon Habula suka gaisa, ya sake sayan kati a wannan karan har da 1000 yana faɗin, har na 1000 yana faɗin. Kai a gaskiya ƙasar nan sai a hankali, mutane na cikin wani hali na matsi da kuma tashin hankali. Ga ƙarancin zaman lafiya da rashin tarbiyya da kuma lalacewar yaranmu yayi yawa, musamman 'ya'yan masu kuɗin nan da ke ganin duk abin da suka yi daidai ne. Kai Allah da ya kyauta kuma ya isar wa talaka. Kamar tana Habu yana yake da ke kwasar baki, ya kwashe baki haɗu da jin daɗin cinikin da baristan ya yi masa, ya ce, bari kawai malam, ai wallahi talaka na cikin wani hali a ƙasar nan, shugabanninmu su cuce mu, 'ya'yansu su zalunce mu, kuma babu abin da za mu iya. Mu ba a bar mu da talaucin da ke damun mu ba, sai fitina ake jangwalo mana da sunan kare mana haƙƙin mu. Bayan gashi Bayan gashi can sun taushe daga su sai 'ya'yansu a gidajensu. Yanzu dan Allah ka dubi zaluncin da yaron nan ɗan gidan SS Sada ya aikata ƙarara ga 'yar ƙaramar yarinyar nan marainiyar Allah. Amma an kasa yi masa komai, duk da dai an ce wata ƙungiya ta Human Rights ta kama su ta gurfanar da shi a gaban kotu. To amma na san da ƙyar in za a iya yi masa wani abin, tunda ubansa mai faɗa ne a ji, sai dai Allah ya isar mata kawai. Haɗe da ɗan basarwa ya juyo ya kalle su, sannan ya ci gaba da saka katinsa a waya yana faɗin, wace yarinya kenan Habule? Yarinya ga ta can 'yar marainiyar Allah Wahidar Goggo. Ai a gaban idanuwa na ya sunkuci yarinyar nan ya jefa ta a bayan motarsa ya bar wajen nan da ita a guje. Kamar ya Habule, abu sai ka ce wata kayan wanki zaka ce ya sunkuce ta ya jefa a bayan motarsa kuma a gaban idanuwanka? To kana aikin me da baka kai mata agaji ba kai? Ina sauran mutanen unguwar da baku taimake ta ba ku? Me ta yi masa kuma da zai aikata mata hakan? Shiru Malam Habule yayi kamar yana son gano ko waye Barista Safwan, kafin cikin ɗarɗar ya bashi amsa kamar haka. To mu su waye? Idan 'ya'yan manya ne a waje, ai babu abin da za mu iya. Mu ɗin banza malam, ai ita ma shegen rashin kunyar ta ya ja mata, kuma gashi kila ranar da bacin rai ya fito daga gida. Allah dai ya kyauta. Daga haka bai sake cewa komai ba, ya kama bakinsa yana ci gaba da sallamar yaran da suka taru sayayya a wajensa tun ɗazu, amma shegen surutun sa yasa ya ƙyale su. Dariya ya bawa Barista Safwan sosai ganin yadda nan take tsoro ya sa ya juye maganar don bawa kansa kariya. Gintsa dariyar da ke neman zo masa ya haɗe da zagayowa ta cikin shagon ya laƙabo kafaɗar Habule bayan ya sallami yaron da ke gabansa yana bubbuga gefen hannunsa da ya riƙo. Ba shiri jikinsa ya ɗauki karkarwa don yanzu ya gama fahimtar kowaye shi, wanda tunaninsa ya bashi cewa Barista Safwan ɗan sanda ne ko kuma turo sa aka yi ƙauyen don ya ji masu zargin SS Sada. Bakinsa na rawa ya ce, dan Allah kai mun aikin gafara. Ka yi haƙuri, ina da mata biyu da 'ya'ya biyar, kuma duka ƙanana ne, babu wanda zai kula mini da su idan ka kama ni. Sharrin baki ne da idanuwa da ba sa iya gani sai sun magantu. Amma wallahi na tuba, daga yanzu zan yi wa baki na linzami. Ya ƙare magana tare da kama bakinsa da hannu. Murmushi Barista Safwan ya yi kafin ya ce, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zan yi maka Habula mai shago. Dan gidan Malam Mode, baban Zuwaira da Lalingo, mijin Zainab da Nanatuwa. Dan duk shaidun su uku, Barista Safwan ya sa wani abokinsa ya zo ƙauyen ya yi masa bincike a kansu da kuma ahalinsu kafin ya sake dawowa. Kusan fitsari Habula ya saki kafin ya ɗago kai yana kallon Barista Safwan da ya ɗaura fuska tamkar ba shi ba ne ya gama fira da shi yanzu. Yana ci gaba da cewa, faɗar gaskiyarka shine zai kare ka da kuma iyalanka daga shiga hannun hukuma. Akasin hakan kuwa ba kai ba hatta su iyalan naka zaka jefa su a cikin matsala ne. Saboda haka ya rage naka ka nutsu ka amsa dukkanin tambayoyin da zan yi maka cikin hankali kwance. Ya ƙare magana tare da zaunar da shi akan teburin da ke ajiye a gefen shagon. Sannan shi ma ya samu waje ya zauna yana mai miƙa masa hankicif saboda ya goge gumin da gaba ɗaya ya tsatsafo masa a fuska. Ba musu Habule ya amsa ya goggoge haɗe da zirawa barista Safwan idanu da ke nuna masa ID card ɗinsa da ya ciro a cikin aljihu. Sunana Barista Safwan daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wato Human Rights. Na zo ne dai in yi bincike akan abin da ya faru ga Wahida kwanakin baya, don ganin kotu ta bi mata haƙƙinta akan ta kama haddi da Ra'is akan ke ta mata haddi da Ra'is ɗan gidan SS Sada yayi. Kuma na samu bayani daga wajen marƙiyarta akan cewa kana da masaniyar duk abin da ya faru a ranar, saboda a gaban idanuwanka komai ya faru, kamar yadda na faɗa maka tun da farko cewa faɗar gaskiya duk abin da ka gani a wannan ranar shine zai baka tabbacin zaka samu kariya daga hannun hukuma da za su kama ka su ajiye ka har sai ka faɗi gaskiyar dole. Yanzu ya rage naka kuma ina sauraron ka. Sake goge zubar da ta tsatsafo masa yayi kana yana mai tsinewa goggo a zuciyarsa, a cewarsa daga taimako shine za ta cillasa shi da iyalansa cikin bala'i. Duka dai ya ɗan ji sauƙin jin mutumin ba daga ɓangaren SS Sada yake ba, wallahi har ya mutu da ba zai taɓa yafewa goggo ba. Bayani ya so mai masa dalla dalla tun daga shigowar Ra'is cikin garin da abin da ya faru har zuwa lokacin da aka maido Wahida, bai ɓoye masa komai ba. Jinjina kai Barista Safwan ya haɗe da cewa, lokacin da Ra'is ya fita da Wahida daga nan ka ce ya bar abokinsa ne ko? I, to a ina abokin nasa ya nufa bayan wucewar tasa? Shin ya karasa cikin garin ne inda suka nufa ko kuma shi ma ya bar ƙauyen ne? Shiru yayi kamar mai nazari kafin ya ce shi ma ya juya ne ya bar ƙauyen tare da ciro wayarsa a aljihu. Bayan ya gama faɗa wa ita gwaggwan tata da ke roƙonsa cewa shi babu abin da zai iya yi mata a kai. Kawai ta jira ko ma me zai yi mata yayi tun da su suka jawo ai. Yawwa, lokacin da aka dawo da ita mutum nawa ka gani? Shin mutum ɗaya ne ko biyu? Mutum biyu ne yallaɓai. Wani irin shaumin murmushi Barista Safwan ya Yayi tare da ramtsa hannuwansa yadda kicinyarsa yana faɗin, tabbas wannan plan ɗin Ra'is ne, shi ya shirya shi da abokinsa, kuma ya zama dole shi ma abokin nasa ya zo hannunmu. Fada da fara'arsa yayi tamkar ba shine ya miƙa wa Habbula hannu suka yi musabaha ba, yana yi masa godiya bisa haɗin kan da ya basa, ya kuma tabbatar masa da cewa za su buƙaci shaidarsa zuwa jibi a gaban kotu, don haka ya kwantar da hankalinsa, yanzu da shi da iyalansa suna ƙarƙashin kulawar hukuma ne, babu abin da zai faru da su. Har zai wuce sai ga Malam Shehu ya dawo daga kasuwa riƙe da leda baka a hannunsa, da alama ce fa ne yayo. Cikin fara'a barista Safwan ya miƙa masa hannu suka gaisa tare da tambayarsa bai gane sa ba hala. Shi ma ranar zai wuce ya tsaya suna zaune aka gaisa har ya sayi kati wajen Habula mai shago. Duk da dai bai gane sa ba, haka shi ma ya sakar masa fuska suka sake gaisawa kafin ya masa bayanin ko shi waye. Shi kan bai wani tada hankalinsa sosai ba kamar Habule, ya tsaya ya masa bayanin duk abin da ya sani kuma ya amsa masa tambayoyin da ya yi kai tsaye ba tare da wani inda inda ko kwana-kwana ba. Ya yi masa godiya sannan shi ma ya sanar da shi insha Allah za su buƙaci shaidar shi a kotu. Ba wata damuwa, ya ce Allah ya kai mu, ai mu burin mu shine a hukunta marar gaskiya a duk. Bayan saurare a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirin mu na gaba.